To, ina kira Malam Dangungu. Sheikh Dangungu kenan.
Hello?
Malam Dangungu, Fuadu Umar ne ke kiranka, na gajiya.
Lafiya lau, ina godiya.
Malam Dangungu, na kira ne in karɓi inda rakoyin sallah suke cin Kur'ani. Malam, bani amsa don Allah. Allah akbar. Malam, bani amsa don Allah. Malam ya gudu. Ya salam. Zan sake kiran shi. Wannan aikin Allah ne o, sallan na aiki na ke ma Allah. Malam, ba mu amsa don girman Allah. Ka sake kira malam. Kun ga ya doki. Na tambaya lafiyan shi, yana godiya. Na ce ba da rakoyin sallan nan cikin Alkur'ani, shi malam ya gudu. Gashi muna sake kiran shi. Ku zama alkalai. Malam Usman Dangungu kenan, shugaban Kur'aniyu na Najeriya da Afirka. Yanzu kuma bai doka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Allah akbar. Mutum ka ce kai ka san wannan, kana da hujjan yi. Yanzu ka kawo hujjan nan, malam na guduwa. Subhanallah. Malam na guduwa. Ya bi nan, Fuad Umar ya biyo. Ya bi nan, Fuad Umar ya biyo. A ba mu amsa. Ayan mutane ne aka kwaso, aka ce su zo su yi wani abu wai Kur'ani ci zalla. Almajiran suka ce, "Ha malam, abin da muka gan kana yin nan da hadisai kake amfani, amma sai ka zo kana shugabancin wani abu Kur'ani zalla, baka da wani abu sabon da ka zo da shi, amma ka ba shi suna. Asalin abin kuma hadisai aka samu aka fahimtar da mutane da maganar Rasulullah." Yanzu Malam Dangungu yana guduwa domin babu amsan nan. To, a wannan ba daidai ba ne, ba adalci ba ne. Duniya kuke shaidawa, za mu sake kiran shi kuma. Allahu akbar. Gashi za mu sake kiran shi kuma. Ku ku zama alkalai. A kira Malam Dangungu. Ai wato ba zai ɗauka ba. Abinda suka faɗi min ta kasa shine wai gaskiya babu amsa na ma suna so ya samu ya yi nazarin abin, ya duba abin da zai fada. Bi ma'ana ya samu ya wallafo wani abu kenan. To me yasa malamin bai yi haƙuri ya gane wani abu ba, sannan ya kwaso ayan mutane ce wasu zo su yi wani tafiya da shi haka nan ba? Me yasa bai yi haka nan ba? Kaga nan wasu suka ce saurin son shugabanci kenan, wai shi ya jawo ma malamin nan wannan matsala, ya sa yanzu ana mishi tambaya ya kasa amsawa, yana guduwa.